Na duba, na gama dubawa, babu abin da ya dace na yau face kawai na zo nan mutu duniyar kuma da kwari na zo na aljihun nan na wadan kamiki.
A'a, me ne baki tsufa? Girgiza kawai kike gaya miki, kawai sai kika kike kowa.
To shigo mana.
Kwariya.
Bakaniken tifa yana nan tafe.
Dama hoton kwata da kika kawo kika ce Zainab ce, ashe ke kike yi? To wallahi bari ki ce in gaya miki. In dai rayuwarki kin zaɓi irin wannan rayuwa, na rantsi da girman Allah, wallahi tallahi ba za ki wanye lafiya. Wawu ya kaza ma dabba jahila kawai.
Shahararren kamfanin nan naku mai walƙiyar haska idanun mabota kallon fina-finan Hausa, wato Magarya Production, sun kawo muku sabuwar haja cikin warware kullun zaren cinikinta. Sabo da Juna, Sabo da Juna.
Ka zo yadda ka zo da shirin wannan ga kasan ba wani sai ɗauka a wani abu karato da na ji kawai yanzu wani abu ya faru, ba zai yiwu ba.
Komai yana tafiya daidai fiye da inda baka tsammani.
Baba Hajjaji, mene maka dan Allah ka sake ni?
Jimana, ba kuka za ki sake mun ba.
Ita ta ina kina shi kuma gidana. Na sike ki saki wa.
Ai shi ɗawisu suturarsa daban take da kowane namiji.
Yawan shiru. Kar ki gaya mun ƙarya, ya gaya magana banza. Yaro mai hankali mai mutunci, ki ce wai ya sake ki.
Sabo da juna shi yake sanya zuciya nishaɗi. Yau an sanya rana gurin abokina aminina.
Sabo da juna shi ke sanyo nishaɗi. Yau da ni da shi an furta an sama na rana.
Sabo da juna shi ke sanyo nishaɗi. Yau da ni da kai an furta an sama na rana.
Ganin hadiri da walƙiya ya sa wani wanka da kashi. Kaka kara kaka, shin ruwan zai sauka ko ko walƙiya da cida ne? Kwadayi mai kai yaro magasa, kiyashi garin jaye-jaye ya janyo bakin wuta. Sabo da Juna, sakin auren nadama, ɗaukar rayuka da niyyar fansa. Sabo da Juna, farin watan fina-finan Hausar Najeriya. Sabo da Juna, kada ka bari kallon kai wuce nasa kallon.
Da suke amfani da dama suke karkashe al'umma, suke harbin mutane, suke saran mutane. Muna masu tabbatar muku da cewa rundunar 'yan sanda ta jiha tana nan ta shirya, ta ɗauki tsauraran mataku akan waɗannan mutanen.
Ko shi kana tunanin cewa yadda ka tayar mun da hankali ka ba zan tayar maka hankali ba? To barkacin ga maka yau shine ka ɗauka fansa. Kamar yadda ka kuntata mun a duniya, yau zan kuntata maka. Kamar yadda ka raba ni da wata nake masifar so a duniya, kai ga baki ɗaya zan raba ka da duniya ga baki ɗaya.
Baba! Dakata Ahmad, ka kashe min farin ciki ne.
Dan me zaki je ki aure shi? Eh!
Dan me yasa ba zan aure shi ba?
To akan me zaki aure shi?
Yau ina lissafi kwanan ki 11 kenan rabon ki da gidan nan. Daga cewa bari in je in dawo sai yau ake ganin ki.
Hajiya Maryam kenan. Kin san lamarin ne fa sai a hankali.
Ba wannan. Ba na ce miki idan kina da matsala kira ni ki gaya min ba, ko kuma ki zo ki same ni?
Haka ne.
Ni da ƙawata, oho, ni da ƙawata.
Mansur!
Fara ƙarshe ke zaki asara kukan zuciya.
Kana haƙuri Alhaji, na baka kana ta jira na ko?
Ai Ramla, ni ba zan taɓa gajiya da jiran irin ku ba. Kuma ina ganin wannan jiran da nake ai ba wani abin damuwa ba ne. Ina fatan dai kin gama abin da yake. Za mu iya tafiya?
Ni da ƙawata.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Gawa da gawa, ke da gawa, oho ke da gawa. 'Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Kawance domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba.
Ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ashe gaba ce da ni da ƙawata.
Alhaji, lafiya kake min irin wannan kallon? Idan na kware fa?
Ai ba za ki kware ba. Kuma kin cancanci a kalle ki ne. Saboda mun ɗan ɗau tsawon lokaci da ke, amma ban taɓa ganin kin yi ado wanda ya burge ni ba irin yau. Kin ga wannan adon? Dole ba da tukuicin shi. Rufe idonki. Ki rufe?
Gudumani na zama mai
Makullin mota na gani.
Tukuicin wannan adon da kika yi min.
Gaskiya na ji daɗi. Amma sai dai gaskiya akwai matsala. Kaga duk wanda ya ganni da mota za a fara surutu a cikin gari, duk da cewa an san na fi ƙarfin ta, gidan ma sun fi ƙarfin shi. To amma iyayena ba za su damu ba, sai dai su za a yi ta kai musu surutu da gulma, ka san halin mutane. Ni ina ganin mafi kyawun shawara shine dama akwai wani business da nake so na fara da ni da ƙawata. Za mu dinga kawo atamfa daga Lagos muna kawo shi Kano muna ɗan sassaidawa, ka gane ai. To me zai sa in ɗan fara wannan business ɗin, daga baya in yi so sai in fara hawa motan, ka gani? Babu matsala, amma zan ajiye mota, zan ba ma abokanayena, zan ba ma Ramadan da Nuhu su ɗan dinga hawa mota, kaga sai in zo in ci gaba saboda surutun mutane, Alhaji.
To Ramlan, ban da abinki, ni hakkin sa gaba na ya faɗi. Kina zaune ba wahalar komai kuma babu abin da zaki buƙata wanda ba miki ba. Me naki nake zo ki ce zaki riƙa zuwa Lagos kina da Kano kina zuwa kina da kina shiga fargabar hanya.
Ai Alhaji.
Shikenan. Haka kike so? To ni dan bana son bacin ranki. Abin da nake so da ki, ki riƙe mota, ki san yadda zaki da ita. Na farko kenan, na biyu kuma zan baki jari. Kamar miliyan 2 ta ishe ki?
Miliyan 2?
Sai ki fara dan jarrabawa. Amma ki kiyaye. Saboda sau da yawa akan sami mutane za ki ga kun je sai su shiga na kai na yi. Suna nan sun Nuhu Abdullahi. Wallahi ba su da wani aiki sai kai na yi.
Kar ka damu.
Dan kar a zo a ce mun babu jari, ƙarshe a ce ma babu ki. Ga saƙon ki ko?
Na gode.
A Ramla. Kin san mun abin da har duniya ta daɗe ba zan taɓa mantawa ba. Saboda haka ina ganin kin cancanci koma menene in miki.
Wannan kuma da ka faɗa yanzu sai in ce mishi daɗin baki. Saboda ku dama haka maza kuke. Da kun samu abin da kuke so shikenan kun gama.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Ai shi ɗanɗanon zuma daban yake da na maɗi. Kuma ya kamata ki gane cewar ku ba irin matan da ya kamata a yi wannan ba ne. Bari in ɗan shiga ɗan watsa ruwa domin ba iya kyautar kenan ba. Akwai wata muhimmiyar kyauta da dama na tare da nake so in miki ba wannan.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah.
Banda wannan?
In za ka yi ƙi, ka yi ƙi domin Allah.
Ramla kenan, to me wannan? Me wannan?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Bari in ɗan watsa ruwa. Akwai saƙonni.
Kai ne? Kai, amma wayan nan tana da matuƙar kyau. Shi ne tun ɗazu baki nuna min ba?
Ke sai na nuna miki ba za ki lura ba ki kalla.
Ina na lura? Kin ga kyanta? Gaskiya wayan nan ta. Amma kin caɓa fa.
Ban sani ba.
Ga wannan, ga kuma ta Mansur za ta zo gobe.
Ba zan karɓa nashi ba. Ki ni ba ma wani san shi ba nake yi ba. Kawai dai ina tare da shi ne saboda
Allah ƙawata.
Kai so domin Allah, in za ka yi kai ki domin Allah.
Ke kawai ba wai dan kina son shi ba ne ba, akwai naki benefit ɗin da ya sani.
To me zan mishi? Dama rayuwar yanzu ai haka ne.
Allah.
Kawai dai a je.
Na san ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa tare da Ramla ba. Domin tun kafin ka tafka wannan babban kuskuren, na yi maza na fargar da kai irin halin da Ramla take ciki. Ramla ba mata aure ba ce ba. Wannan abubuwan da nake nuna maka kaɗan daga cikin ayyukanta ne. Domin idan ka auri Ramla ba za ka taɓa jin zama tare da ita ba. Na san kana matuƙar ƙaunarta, kuma duk abubuwan da na gaya maka ba yadda za ka yi da shi ba.
Tabbas ina son Ramla. Wannan shi ne dalilin da ya sa duk shirin da ke kawo min na kasa ɗaukar sa matsayin daidai.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Nake ɗaukar sa matsayin ƙarya.
Na tabbatar da kana santa, shi yasa duk abubuwan da zan gaya maka ba za ka taɓa yadda ba. Amma nan ba da daɗewa ba, akwai hujjoji da dalilan da zan kafa maka da zai tabbatar maka da cewa wannan kaɗan ne daga cikin halayyarta.
Ya kamata ki tafi gida. Dare yayi.
Domin a nan zan kwana.
A kan wani dalili za ki kwana nan?
Saboda ina da maganganun da zan yi da kai da yawa da ban gama su ba.
Wani irin maganganu ne za a yi a cikin dare?
Shekaran jiya ina tare da Ramla. Kuka yi akan cewa za ka siya mata iPhone 6, haka ne?
Haka ne.
To gobe in Allah ya kai mu za ka ga Ramla da sabuwar iPhone 6.
Waye zai sa mata iPhone?
Alhaji Barau. Ɗaya daga cikin alhazawan da take zuwa tana kwana a gurinsa a hotel. Shi alƙawarin zai siya mata iPhone 6. Domin yau ma a gurin shi za ta kwana. Shi yasa ni ce gwannan ɗan kwana a nan? Maybe na ɗibe maka kiwo. A'a, ina ɓan.
Na'am, daga ina kuke haka?
Wallahi daga gida muke, mun zo mun ɗan sai wasu 'yan abubuwa ne.
Mansur, ya na ga ka fito da rana?
Bari shiga ciki.
Lafiya ya ganni ya share ni? Me nai masa?
Ba komai, zo mu tafi dan Allah, in yi so kuma mu yi mai maganan a gida.
Ko dai da idanunsa ya gamu lokacin da muka kwana da su Mr. Guy.
Ta yaya ma hakan zai faru? Kin ma kisan it's impossible. Ya za a yi a ce wai har zai sansan da muka kwana da su Mr. Guy? Zo mu tafi.
Ni da ƙawata, ni da
Gaskiya sai na ji dalili.
Za ki tsaya ki mishi magana?
ƙawata.
A'a. Ki haƙuri. Ki bari in mun je gida ma ne ma tuntuɓe shi mu san me ya faru. Yanzu kin ga a cikin bainar jama'a ne ran shi a ɓace yake, zai iya miki komai, ni kuma gaskiya ba za a yi abun kunya nan da ni ba, zo mu tafi.
Sai na bi shi.
Fuskar mu da haske da mun saba, ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur, ban cancanci shari'a a gare ka ba, musamman a wannan lokacin. Me nai maka da zaka ganni kai kaman baka sani ba? Ya za ka yi biris da ni kaman baka taɓa gani na ba? Mansur, da kai nake magana fa.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Mansur, ya ina magana kamar da niyar iska.
Ki matsa ki bani wuri. Ko ba kya ji ne?
Me wannan mafarkin yake nufi? Anya ba wata ɓoyayyen mu'amala tsakanin Minal da Mansur?
Ni da ƙawata,
Babu. Mansur yana sona. Ba zai min haka ba. To amma me wannan mafarkin yake nufi? Kwantar da hankalinki. Sharin sheɗan ne kawai, ba wani abu ba. To.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da
Amma Rahama, baki da mutunci. Na yi tsammanin ko zan ganki a birthday ɗin soya ba ai. Na dudduba ko ina ban ganki ba.
Ah, wai ke kina nufin baki ma san abin da ya faru da ni ba ne?
To ni ina nan gefe, harkokin ku ba sa ni kuke yi a ciki ba. Sai idan kun gama sannan zan san ma wani abu ya faru. Ta ya za in sani?
To ai ni lokacin ma da abu ya faru ba na gari, dan na je taya Uncle Sani jinya a ƙasar Misira.
Allah sarki. To ya jikin nashi?
Ciki fa ya warware wallahi, kamar ma ba shi ba. Ahem. Ina ku ƙawarki ɗin nan Mina?
Tana gidansu.
Jiya ma ko na ganta ita da saurayinki, har ma na taso na ɗauka ko kina gurin mu gaisa, sai na ga ashe ba kya wajen.
Minan da Mansur?
Kwarai kuwa, kina nufin baki sani ba?
Ina na san haka za ta faru. Ina nan gefe aini. A ina kika gansu?
A wannan hotel ɗin nan da muke zuwa, kuma a yanayin da na gansu hakan ya tabbatar min da tabbas akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Dan ma har junan su ke ba abinci a baki.
Ƙarshe ke zaki asara.
Dama na san haka za ta faru. Har mafarkin faruwan haka sai da na yi. Amma gaskiya idan Mansur ya mun haka ya ci amana ta. Wallahi ba zan taɓa bari su cika burinsu ba. Tunda abin ya zama babu zaman amana a tsakaninmu. Gara kawai ta kwaɓe gaba ɗayansu su rasa junansu. Kowa ma ta ƙare mishi.
Kina nufin ki ce amanar ki ne suke ci?
Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Ƙwarai kuwa.
Zuciya na yau a idaniya.
Amma ba komai. Na san abin da zan yi.
Ka cuta a zuciya, ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah.
Hello, ranka ya daɗe. Kana ina? A'a, babu wata matsala, kai dai kana ina? Ina so in haɗu da kai yanzu saboda akwai wani abu da nake so na nuna maka mai matuƙar muhimmanci. A'a, kai dai ka bari mu haɗu mana. Idan fa na nuna maka zai gigita ka, abin mamaki ne sosai. Mu haɗu a shagalinku. Yawwa my heart, ko kai fa sai na zo. Bye.
Haba Mina, ya zaki bari asirin mai tuna ƙanƙanin lokaci bayan sai da na ja miki kunne akan haka?
Ban gane abin da kake nufi ba. Kada ka tuhume ni akan abubuwan daban da masaniya akan shi.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da haske da mun saba.
Shikenan, kin tarwatsa min lissafi. Dole in rabu da ku a daidai wannan lokacin da ban shirya rabuwa da ke ba.
Ban gane ka rabu da ni ba. Me kake nufi?
Ba zan iya ci gaba da soyayya da ke ba, Mina. Duniya ya rasa zarge ni da babban zunubi mafi muni.
Ba zunubi ba ne abin da muka aikata ni da kai. Kuma da kake maganar cin amana.
Ni da ƙawata,
Ba daga kaina aka fara cin amana ba. Domin wannan abin da na yi shi ne abin da na rubuta mu a baya.
‘Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Ku kawance domin Allah.
Ta yaya mai gaskiya zai zama mai laifi? Ta yaya mu da muka ci amana za mu zama masu gaskiya? Tabbas makarici baya taɓa zama mai gaskiya. Idan da kuma akwai wanda za a zarga a cikin wannan al'amarin, to ke ce Minal.
Ba zan ji haushinka ba don ka gaya min haka. Domin iyakacin abin da ka sani kenan. Amma abun kunya ne ma Ramla ta kalle ni ta ce min wai na ci amana.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kina nufin zaki da ke take hana ta kuka ne? Tabbas idan kika haka bai kasance mai adalci ba. Kin zama madubi mai duba kanta kawai.
Abin da na yi ma Ramla ramako ne ga abin da ta yi min a baya. Amma idan baka yarda ba, ka koma ka je ka tambaye ta me ya faru a baya. Na san za ta gaya maka.
Kina nufin ta taɓa ha'intar ki?
Salim.
Duk da ban san me ke tafe da ke ba, na tabbatar da cewa kalaman ki tamkar ruwan sanyi ne kuma kai.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Wata magana na zo maka.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata,
Wala Allah ka fahimce ni, wala Allah ka shiga mana mummunan fassara.
In ba zai magana ba ki yi, amma ban fahimci inda kika gaba ba.
ni da ƙawata.
Shin me yasa kika zo ƙofar gidanmu?
Cin amana ke
Shin wa ke halittar halitta?
Ko wani mai halitta ne sama da Allah?
kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Babu. Ina so ka sani cewa so kamar yadda Allah ya halicci mutane, haka ya halicci so a cikin zukata.
Kukan zuciya na yau a idanu.
Shi yasa a koda yaushe za ka dinga ganin wasu su haukace, wasu su zama suna cikin hankalinsu, wasu kuma su ci riba a kansu. Saboda mutum da kake gani ba ya da control a zuciya. Salim, duk lokacin da na fara ganin ka, zuciyata ta bani. Ba laifina ba ne, zuciyarka ce ta saci nawa.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kin san abin da yake cewa?
Na san abin da nake faɗa, kuma ina da tabbacin ka ji abin da na faɗa.
Na tabbata idan ba kunnuwa na ba ne suke min gizo, so ki haɗa kanki da ni sannan ki cutar da ni da ƙawarki.
Ba ina nufin in cutar da ku ba ne. Allah ne ya jarabce ni da son ka.
Ke da karala, kar ki sake ki ɗora wa Allah laifi. Abin da yasa ɗan adam bai da abin zargi ko tuhuma sai Allah. To ya ji ya ɗebo abin da sai dinga cewa Allah. To wannan ba daga Allah ba ne, daga shaiɗan ne, kuma ya san ke ma'abociyarsa ce.
Kar ka tuhume ni akan son ka da nake yi, saboda ba ni da wannan amsar da zan iya baka. Allah ne ya jarabce ni da shi kamar yadda na gaya maka.
Ramla,
Allah. In za ka ki, kai ki domin Allah.
wai ina hankalin ki tafi, ina nazari da tunanin ki suka tafi? Ko kin manta da cewa na ga kuɗi gidan Samina?
Na sani Salim, amma ka taimake ni da minti.
Ni da ƙawata. Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya, wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Gawa da gawa, ke da gawa, oho ke da gawa. 'Yan mata.
Me wannan yarinyar take nufi da ni ne? So take na ci amanar Minal ko me? Lalle ta zo min da babban ƙalubale na rayuwa. Amma zan koya mata hankali.
Wulaƙanta ni fiye da haka, ba zan taɓa bugar ka ba. Zan kasance cikin baƙin ciki da tashin hankali idan har ka ƙi amincewa da soyayya. Ko za ka yi min wulaƙancin da ya fi haka, zan jure. Saboda na riga na san akwai wuta a gare ka. Ya rage naka, ka so ni ko kuma ka sa wuta ka ƙona ni, duk ba zai dame ni ba. Na san tunaninka da tsoronka ba zai wuce kan yadda za a yi ka zancen mu yau. Kada ka damu, na tanadi yadda za mu yi soyayyar mu ba tare da ni da kai da wani mun samu matsala.
Ni da Minal ba wanda ya samu matsala sai ke ki je ki nemi cikin matsala.
Kar ka manta, ni mace ce, kuma ka san cewa sharrin mace ya fi ƙarfin hankali, sannan tsira da mutunci ya fi tsira da dukiya. Idan za ka amince da buƙatata, to wannan wulaƙancin da kake yi wata rana zai iya.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Amma na san kina da tabbacin cewa ni jarumi da ya ƙwarewa wajen shirin da kuma hankali wanda ya kamata na
Hankali na amma sharrin mace ya wuce kowace hanya.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Wai me kike tunanin kulla tsakanin da Minal?
Yadda zan ci gajiyar soyayyarka ba tare da na tarwatsa soyayyarka da Minal ba.
Cin amana ke kika
Ta yaya kenan?
Ka amince da soyayyata da fari kafin ka san Minal soyayya.
zaki asara. Kan zuciya na yau a idaniya. Wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce.
Wallahi gaskiya yau I'm moody.
Muri kuwa. Me yake damun ki?
Ina ganin fa ni kaman zan yi tafiya.
Ina kuma saki je?
Cin amana ke kika
Maman Soyo tana tunanin za ta aike ni Katsina. Dole ne sai na je.
Mu tashi mu tafi gida ko?
So I don't know whether zai faɗo yau ko gobe.
Ni da ƙawata,
Ni wallahi na ma gaji. Mu tashi mu tafi gida kawai.
Wallahi ni kaina.
Kwanciya nake so ni.
In za ka yi so, domin Allah.
Mu je domin kai na kasala nake ji.
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata. Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya, wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Hello? Na'am, 'yar duniya. To ya kike? Allah! Ki ce kin samu kuɗi. Ƙarfe nawa ne birthday ɗin? Eh, okay. Eh, na gane hotel. To shikenan kar ki damu. Insha Allah za ki gani. To shikenan Allah ya kai mu. Aha.
Ka ji abin da ta yi min. Don haka dan na yi mata haka ban yi laifi ba ko kaɗan. Domin tun farko ita ta ci amana ta.
Domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni
Ba ki yi laifi ba. Amma kuma
Amma me? Ni da har kuɗin aure na an kai ta raba ni da wanda nake so. Dan na yi mata haka me laifi na a ciki, me aibu na a ciki?
Kina da gaskiya.
Ni yanzu hankali na ya kwanta domin na riga na rama abin da ta yi.
Ka cuta a zuciya, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur.
Wani ga dama kina duniya?
Dama kana nan? Ikon Allah.
Mun mamaki. Dama kina duniya?
Dan ne Mansur kenan. Ka guje mu.
Wallahi ba guje ki ne ba. Kawai yanayin aiki ne da abubuwa suka yi yawa shi yasa.
Amma da ai kamun mu gama digirin mu lafiya lau har muka kammala karatun mu tun da faruwar wannan abun kuma shikenan.
Kin ga walida, daga yanzu ba zan ƙara gujar ki ba. Yanzu ma haka ina jin ma zuwa anjima zan je gidanku.
To shikenan.
Yanzu ina zuwa?
Wallahi gidan ma za ni.
Court Road? Mu je sai rage mi hanya ko?
Na ji kuma na yarda. Amma ba zan tabbatar da hakan ba sai an jima na ga sawayenka a cikin gidan nan.
Za ki gani saboda kin sani da cika alƙawari tun mana makaranta ko?
To amma ka san dai mutum yana iya sauyawa ko? Kamar yadda mutum ke gudun wanda ya furta kalmar su a gare shi.
Ki daina wannan. Wannan daga baya ne. Ina tabbatar miki da cewa ba za ki ƙara samun haka ba.
To Allah ya sa haka.
Amin. Ya, bari ta ko?
To shikenan.
Eh, sai mun magana.
Bye bye, sai an jima.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Doro Bucci, Don Doro Bucci, Doro Jazzy, Doro Boss, Doro Big, you know say Doro heavy, Doro Skiffle, you know say Doro bloody.
Kar ka kai mata yatsa, kar ka sa mata yatsu.
Duka na zai?
Wallahi sai rama. Ai ba ƙaramin aikinsa ba ne zabga miki mari dan kwalin ki faɗi.
Wallahi tallahi yaran nan ba sa jin magana.
Ni da kai mun yi rabewa alkawar babu riƙewa.
Wallahi sai ce kanka ta gwagwa.
Hasana.
Sau nawa kuke gani da kashi a rana?
Kashi?
Wai kuwa.
Na ranka kashi na.
Sabon shirin da ke girgiza duniyar Kannywood. Sabon shirin barkwanci da ke tafiya da salon zamani. Shirin da ke kallon ma'abota kallon su cikin takun hikima game da isar da saƙon da ke cikinsa.
Kamfanin Magarya Production. Kwalisa.
Ya ce a gaya ma kawali la'anannan Allah wanda baka da aikin yi. Wanda bai gaji abin da tsohonsa igada ba.
Kai, kai, sun bata.
Matsani karka cije ni.
Ko na sallah ku samu, mutane ba sa ma sallah.
To wallahi za mu da ku kawai. Ku je can ku ci gaba da hayaniya.
Amma hajiyar nan mugun yar bakin ciki ce wallahi tallahi.
Na tamba kaina amsa. Wani irin laifin ya aikata masa da ɗauki wannan mataki a kaina, amma na kasa ba mu kaina amsa.
Ai hajiya.
Kwalisa.
Mun ji mun gani, wayo kwalisa yan mata, ina ta yaɗa zumunta da yan mata, a sansanin soyayya ne rata, ina ta tuya waina da yan mata.
Duk wasu alamu wanda za a ce mutum zai gangara, babu abin da bai nuna, sai ka tsaya kana wani tsaya ɓata lokaci a abin nan.
Mai a hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yadda ka ɗaga mana kafa a nan, Allah sa in kashi can a ɗaga maka.
Mahaifina ne ya bar wasiya bayan ya rasu, sanda zan faɗi wasiyar, tun mutumin da ya ji wasiyar kuma ya tashi zai bi shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ji na gani na fi siran gwada, inda ka aure ni to za na tsarkake. Na ji na gani gashin kanki yaro kin shafa hoda, ni ko na yi zanzaro. Wayo kwalisa yan maza, ina ta yaɗa zumunta da yan maza, a sansani yaro ya iyo nisa, ina ta tuyar waina da yan maza.
Ki duba ki ga yadda so yake kwaranya a tare da ni. Larabawa ma bina suke suna nuhibbuka, Indiyawa ca suke mun muje fiyar rifal. To kin san Fulani bina suke suna ce ma imin gidima, Yarabawa kuma su ce min ni fe.
Wallahi wani ɗoyi na ji daga tasowata. Ashe dama kai ne a tsaye?
Shin in zaki tuna kuna addu'a kuwa?
Liman!
Halima.
Me ya kai ka da shiga wurin mu?
Shiryawa Usaini Tupac, ɗaukar nauyi Yusuf Magarya, mataimakin mai ba da umarni, gami da tsarawa Buhari ya Kurmawa, ba da umarni nagartaccen daraktan fina-finan Hausa Ilyas Abdulmumin Tantiri.
Ni ne ta jin wari na ɗauka muhe ne a he kai ne, har da ina cewa a kirawo masu shara su zo su share nan gidan, na ɗauka muhen jaki ne ya mutu a he tsomodo ne. Cuɗa shi ina zuwa, cuɗa shi ina zuwa.
Sunan shirin ke walƙiyar haska salon tafiyarsa.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba? A matsayin ki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of the Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncinsu kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Ka amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin Biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka ban shakka. Mijin Biza. Ba ni yin kalma ta ki ko
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan kurare ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan ₦30,000 duk kwanan duniya, ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sakin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza, marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza, hitting your screen soonest.
Wani tambaye ka, me yasa babanka baya son ka kamar yadda babana yake so na?
Babban abin da nake so ki damu da shi shine mahaifinki lalle ya yi ƙoƙari ya karɓe ki kafin zuwa gobe, domin idan ba haka ba zan kashe ki, domin ba ni da tausayi. Kisa iri ɗaya nake wa babban yaro. Za a baka miliyan 500.
Hello, hello, Baba, Baba, na Allah, ka zo ka taimake ni, ka zo ka karɓe ni, za su kashe ni.
From the makers of the super hit movie, Gudan Jini and Anisa, M. Yari Productions, comes another mind-blowing movie.
Ahmad.
A ina kuke son samun kuɗi? Ku tura min da duk inda kuke son samun kuɗi, ku tura min da account number. Ni ina son ƴata ta kwana a cikin.
Kuma kana son wannan kyakkyawar 'yar taka. Ko ciniki ba mu ba har ka amince?
Screenplay Yakub M. Kuma, producer Tahir I. Tahir, directed by Muazzam Idiyari.
Ahmad. Ahmad.